Sura ta gaba, qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sura ta 113. Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Al-falaq, waɗansu suka ce hasken safiya, waɗansu suka ce al-falaq halitta kanta, al-khalq. Ina neman tsari a wurin ubangijin da ke kawo hasken safiya ko a wurin ubangijin halitta. Al-falaq. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Faliqul habbi ay khaliqul habbi, ko faliqul habbi wato wanda ya tsaga ƙasa dan ƙwaya din ta fito, ko ya tsaga huda dan ƙwaya ta fito. Ina fata an fahimta. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta ma'abucin sharri. Ina jin mun taɓa yin tafsirin wannan wani lokaci da ya wuce baya a cikin wata dangantaka, kila ba ku manta ba da kuka ji na yi amfani da Hausar daga sharrin abin da ya halitta ma'abucin sharri. Saboda a cikin halittun Allah kala uku ne. Akwai abin da yake sharri ne mahab, sharri ne tsantsa. Akwai abin da yake khairi ne mahab, wato khairi ne tsantsa, alkhairi ne tsantsa. Akwai abin da yake lahu khalitun min hadha wa zak, akwai ɓangaren alkhairi tattare da shi, akwai ɓangaren sharri tattare da shi. Sharri tsantsa kamar iblis, kamar wutar jahannama, a azan Allah wa ajarna. Wannan menene? Sharri ne tsantsa. Alkhairi tsantsa kamar mala'iku, annabawa, mursalai, musamman ulul azmi minar rusuli, musamman shugaban manzanni khatamun nabiyina wa imamul mursalina. Waɗannan su alkhairi ne tsantsa, babu sharri ta tare su. Amma abin da yake yana da sharri yana da alkhairi shine su mu duka nan wajen haka. Eh, wata rana a ji daɗinka, wata rana kuma ranar da 'yan tsiyarka suka tashi a kasa jin daɗinka. Haka matarka take, wata rana ta mai da kai kai ne sarkin garin nan, kama fa sarkin garin nan morewa. Wata rana kuma ta mai da kai kai ne talakan ƙarshe a garin ba. Gidanka zaka shiga gaban ka na faɗuwa. Ka tashi fitowa ka fito da riga bai bai. To kaga ai tana da ɓangaren sharri. Wallahi akwai wani da matarsa ta yi masa tsiya da ya fito zai ƙetare titi, wallahi motoci suna taka masa burki, sannan ya farga cewa titi zai ƙetara bai dudduba ba. Shi yasa lokacin da ake cikin maganar mata da aure da idda da ba a kare ba, sai Allah ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. An gama sai aka sace koma maganar matan, wallazina yatawaffawna minkum wa yazruna azwajan wasiyatan li wai saboda me rikicin su ma ka iya manta da sallah wata rana. Saboda tashin hankalin sai su mantar da kai sallah. Na taɓa baku labarin wani malami ne yayi littafi babba, duk halayen mata ya rubuta a ciki. Yana ta yawo gari gari ya rubuta katon littafi. Ya zo wani gari zai shiga garin sai ga wata yarinya ko irin shekara 8 sai a bakin rijiya. Yace da Allah dan mai komai ruwan dan isha, ga littafi a hannuna karan ajiye ya jike ko kuma wajen abin da tace ah wani littafi ne kuma akarmuka Allah? Yace wannan littafin ai duk wata ƴa mace da ke gani sharrin tana nan gurin. Shekara aru aru ne duk ina tara sharrin ku sunan din na harada. Tace a'a, tace kawo mu gani, sai ta karɓa, sai kawai ta jefa shi rijiyar. Ta ce ka rubuta wannan? Bai rubuta wannan. Bayan ta jefa shi rijiyar ta ce ka taba rubuta wannan a ciki akwai wannan babin? Aka babu wannan chapter din. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab. Kuma ina neman tsari daga sharrin dare idza waqaba, idan yayi duhu. Al-ghasiq idza waqaba, dare idan yayi duhu. An gane ko? Waɗansu kuma suka ce a'a shine wata idza waqaba, idan ya buya ko kuma idan ya bayyana. Wanda suka ce wata ake nufi da al-ghasiq sun dogara da hadisin Aisha da Imam Tirmidhi ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nazara ila al-qamari, ya kalli wata wata rana da dare. Fa qala, sai ce ya Aishatu ista'izi billahi min sharri hadha.
Ki nemi tsarin Allah daga sharrin wannan, ya nuna wata. Fa inna hadha al-ghasiqu idza waqaba. Yace dan wannan shine al-ghasiqu idza waqaba. Ashe al-ghasiq ya zama mai kenan? Wata. Kaga galibin masu fassara ko suna fassarawa da dare idan yayi duhu. To amma ga riwaya daga manzon Allah. Amfanin at-tafsir bil ma'thur kenan. Sai ka fassara zance da wani abu, ashe ga hadisi kuma akai. Wa min sharrin naffasati fil uqad. Ina neman tsari daga sharrin annaffasati, waɗanda suke yin tofi, fil uqadi, a cikin kulle-kulle, masu sihiri kenan. Akwai masu sihiri da suke ba da zare ga mace ta daura a kanta, ko ka daura a jikinka, ko wani ya daura a jikinsa, ko su ba dan dambe, ko su ba dan kokowa. Galibi za ka ga zare ne aka samu, ulu ko zaren lilo ko kirtani ko menene, sai a rinka kiran sunan aljanu. Idan an kira, an kira, an kira, sai a tofa, sai a kulle daidai inda yawu din ya taba, sai kuma a sake riƙe gaba, a yi ta kiran sunan aljanu, a yi ta kira, a tofa. To kaga wannan sihiri ne, da kiran wani ne wanda ba Allah ba, tsafi ne, mai shi ba musulmi ba ne ba. To wannan misali ne, banda shi kuma akwai misalce misalcen tsafi masu tarin yawa. Hukuncin mai tsafi dai cikin al'umma kashe shi ake yi in ana shari'ar musulunci. Kuma an ce annafasati, aka kawo siffar mataye suke, dan su a lokacin jahiliya mata sun fi, amma ba wai dan in maza sun yi ba su da laifi ba, su ma suna da laifin. Ina fatan kun fahimta. Na annafasati fil uqad. Wa min sharri hasidin idza hasad. Haka ina neman tsari daga sharrin mai hasada idan zai hasada. Ibn al-Qayyim yana da zance mai kyau a cikin waɗansu littattafansa, ba zan iya tunowa ba. Wato ina jin tafsirin al-Mu'awwidhatayn ne da yi dangane da wannan surar. Ba wanda zai gamsar da kai wajen wannan tafsirin cikin littattafai na kurkusa in ba tafsirin Ibn al-Qayyim ba gaskiya, akan waɗannan surori guda biyu, kula a'udhu birabbil falaq da kula a'udhu birabbin nas. Ya kawo waɗannan dangogin sharri da aka hada su. Sharrin ma'abucin halitta cikin halittan Allah, sharrin wata idan ya ɗauke haskensa duhu ya shigo, ba a nan wurin ba duk kake gamuwa da matsaloli a cikin duhu, barawo zai zo gidanka a cikin duhu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sharrin masu tofi a cikin kaza kaza, sharrin mai hasada idan zai hasada. To dukkan waɗannan sharri ne da mutum ya kamata ya rinka neman tsari da Allah daga su masu wannan sharrin. Wato da ya zo kan mai hasada ya ce saboda hasada ɗin sai zuciyarsa ta yi wata tsatsa, ta yi wani dafi. Idan ya yi mummunan tunani tattare da kai ma, sai ciwon kai ko zazzaɓi ya kama ka. Yayin da ya kalle ka kallo na ƙiyayya, sai wannan dafin da ke cikin zuciya ta so ya zo kan idansa, sai ya harbe ka da wannan. Yayin da ya maganar ka, maganar da ta ƙunshi hasada din, sai dafin ya taso ya zo kan harshe, sai yawunsa a lokacin ya zanto mai dafi ne. Kai, za ka yi mamaki ƙwarai wallahi, binciken da Ibn al-Qayyim yana da kyau. Shi yasa hasada ba karamar ababa ce ba. Hasada kuma shine Allah ya baiwa mutum wata ni'ima, ka rinka gurin ina ma ya neme ta ya rasa. Allah ya tsare mu. Manzo Allah ce ba a yin hasada sai cikin abu biyu. Na farko, mutumin da Allah ya bashi alkur'ani yana ta aiki da shi dare da rana, sai ka ce kai, ina ma Allah ya bani irin abin da ya bai ma wane, ni ma in rinka yin aiki irin na wane. Na biyu, mutumin da Allah ya bashi dukiya yana ta kashe ta cikin abin da ya shafi ayyukan alkhairi, sai ka ce kai, ina ma Allah ya bani dukiya irin ta wane, ni ma in yi aiki irin wane. To abin da ake nufi da alhasad shine alghibta a cikin wannan hadisin. Alghibta shine kayi gurin kwatankwacin abin da ke wurin wane, amma ita hasada shine kayi gurin abin da ke wurin wane ya rushe. Mai gifta shi baya gurin naka ya rushe, yana fatan samun naka ne, yana fatan samun irin naka, kai ma naka ya ci gaba da zama yadda yake, shi ina ma ya samu irinsa shi ma. Kaga wannan ba hasada bace ba. To ko da wannan mutum biyu kawai zaka yi wa. Mutum na farko wanda yake da Qur'ani yake aiki da shi dare da rana, sai kake fatan ina ma in samu irin nashin tare da niyyar ni ma in yi aiki irin nashi. Mutum na biyu mai dukiya yake aiki da shi, sai ka fatan ina ma in samu irin tashi ne ma in yi aiki irin nashi. In ban da wannan ba za ka yi wa wani wannan ba kuma. Kun gane ko? قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.